من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lalle dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna yaba masa, muna gode masa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah Ta'ala ya bashi a ɓace bai da mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad manzonsa ne, bawansa ne. Yau muna 16 ga watan Almuharram, hijira shekara ta 1447. Mun haɗu a wannan masallaci na Juma'a na Federal University Gashuwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Har ga Allah, wallahi ban san zan yi huɗuba ba. Isowa na yanzu da niyyar mu yi sallah, tunda abin da ya kawo ni daman convocation lecture ne na convocation ceremony da insha Allah zai faru yau zuwa gobe. A yanzu liman ya yi kidnapping dina, kuma ya riƙe hannuna ya kawo ni nan, kuma ya ce na hau. To tun da gidansa ne nan, kuma ya ɗora ni akan mimbari, ai babu yadda na iya sai na yi biyayya. Na tambaye shi topic, bai bani ba. Na tambaye shi na ce to ba ni da wani tunani akan, ya ce a dai zo a yi. Kuma ni ban san akan me zan muku magana ba. So bil hakika kaina ya kulle matuƙa da gaske. Allah Ta'ala ya mana jagoranci. ‘Yan uwa musulmai, yana da kyau a rayuwa mu riƙa yi wa kanmu hisabi, saboda muna da yaƙini cewa a ranar lahira idan muka koma ga Allah, tabbas babu kokonto za a mana hisabi. Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yana fada a cikin Sunan na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai da cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzanu, fa innahu ahwanu alaikum fil hisabi gadan an tuhasibu anfusakum al-yawm." Wannan asar iya cikin Sunan na at-Tirmizi rahmatullahi alai, nomba na 2459, da cewa ku riƙa yi wa kanku hisabi tun a duniya. Shine abin da ake cewa self accountability ko self assessment ko self evaluation, wanda a cikinsa akwai self criticism, akwai kuma self judgment. Wato ku riƙa zama kuna, in kun kwanta misali a dare, ka yi dukkan muraja'a na wuninka tun daga sallar asuba zuwa kwanciya. Don Allah, kai da kanka a yau idan ka rasu, kai kai wa kanka hisabi, don Allah za ka je aljanna? Kai da kanka ka tambayi kanka. Abubuwa da Allah ya wajabta maka na ibada, salloli guda biyar, ka yi su? Idan ka yi su, ka yi su a jam'i? Idan wasu sun kubuce, me yasa kai sake suka kubuce maka? Shin wannan uzurin a wurin Allah karɓaɓɓe ne? Haƙƙin iyalan da Allah ya ɗora mana, shin mun kiyaye? Tarbiyyar 'ya'yanka, kuɗin makarantansu, abincinsu, alaƙarka da iyalinka a gida, don Allah ka kiyaye dokokin Allah? Duba gaban da ke jikinka, kunnanka, don Allah shin biyayya ga Allah ka ji da shi ko sabon Allah? Idanka me ya gani? Bakinka me ya furta? Tun daga sallan asuba zuwa kwanciyanka, don Allah wane kalmomi ka yi? A wane temple ka zauna? Alkhairi aka shuka ko kuma sharri aka yi da kai? Kai da kanka kai wa kanka hisabi. Idan da muna yin wannan, wataran ɗan adam da kansa zai gaya kansa bai dace shiga aljanna ba. Shi mutum da kansa in zai adalci. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa da ke cewa idan kuna yi wa kanku hisabi a duniya, to zai sauwaka muku hisabin lahira. Ai kaman nan makaranta muke, ɗalibai suka rubuta test, akwai homework ko assignment, sannan wani lokaci akan yi wasu abubuwa da za a baka area na jarabawa. Duka menene? In ka ɗan yi test over 10, za ka iya gane ina kake da matsala, ina ne baka da shi.
Aka ƙara maka na biyu, kana ƙara evaluating kanka ne. Aka yi na uku, kana yi. Before a zo a yi semester ta ƙare, sai ka ga wani lokaci wanda ya fahimci test na ɗaya da biyu da uku ko gwargwadon abin da aka bashi da homework, sai ka ga jarabawan ya zo da sauƙi. Me dalili? Saboda an gwaggwada shi gabanin jarabawan ƙarshe. Amma hatsarin da muke ciki a yanzu, ba a taɓa turo mala'ika ya zo ya mana jaraba mu gane mu za mu dace ko ba za mu dace ba. Wani ya rayu a duniyar shekara 40, wani 50, wani 60, wani 70, wani 80, babu wani jarrabawa da aka turo mala'ika ya mana bare mu gane irin yanayin tambayoyin lahira da tambayoyin kabari yayi suke. Kawai ka shiga jami'a, tun daga 100 level babu test, babu exam, sai ka zo final year, sai a ce tun daga 100 level har zuwa fourth year ko fifth year za a haɗa jaraba a maka. Jama'a, zai zo da sauƙi? To shi sa a duniya, tun da babu tsarin a turo mala'iku su mana jarabawa, to mu riƙa yi wa kanmu. Sayyidina Umar ke cewa in kuna yi wa kanku hisabi, to hisabin lahira zai zo da sauƙi. Kai ne ka ji aikin haji, ka hada jaka da ake auna, aka ce kowa ya ɗauki jaka kilogram 40. Kai sai ka tashi ka hada jaka babba, baka auna ta ba, baka yi komai ba, ka zo airport. Za ka yi ta zuwa da ɗarɗarɗin, shin wannan 40 ne ko ta wuce? Kana zuwa ka ga wani ya shiga an koro shi, an ce tasa ta yi nauyi. Kana cikin damuwa. Amma kaddara daga masaukinka gabanin ka fita sai ka samu skeli, sai ka ɗora jakar, sai ka ga 38 kg ne. To kana zuwa airport da nutsuwa. Don me? Ba ka da fargaban awu na nan gaba. Amma in baka auna jaka ba ka je airport kuma tana da nauyi, to a cikin fargaba kake. To shi sa kullum a duniya yi wa kanmu hisabi yana sauwaƙa mana hisabin lahira. Shi yasa Allah ya ja hankalinmu a Ƙur'ani da cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wa la takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Suratul Hashar, aya ta 18 da 19. Allah ya ce ya ku jama'ar da kuka yi imani, kowace rai ta duba mai ta yi don gobe kiyama. Kowa a cikinmu ya duba mai ne ya yi don lahira. Ku kiyaye dokokin Allah, ku sani Allah yana kiyaye da abin da kuke aikatawa. Sai ce kar ku kuskura ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Masu wannan siffofi su ne mutane fasikai. Daga cikin yi wa kai hisabi, Allah ya siffata siffofin 'yan aljanna a ƙur'ani. Sai ka riƙa ɗaukan wannan siffofin, kana kwanciya kana kwatanta, kana yi wa kanka makin, shin na cika wannan ko ban cika ba? Misali, duba farkon Suratul Mu'minun: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Daga aya ta 1 ta 11 a Suratul Mu'minun, sai ka riƙa aunawa da kanka ka gani, don Allah, siffofin da Allah nan ya faɗa na cika su? Ka gwada yi wa kanka exam, ɗauki takarda ka riƙa rubutawa kaza akan sallah. Eh, alhamdulillah na yi sallah. Shin ka yi ta da khushu'i? Ka yi ta da nutsuwa? Ka yi ta yadda shari'a ta karantar da kai ka yi? Mu riƙa yi wa kanmu irin wannan. Duba kamar Ra'adi da Allah ya kira sifofin bayan Allah: afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ama innama yatadhakkar ulul albab alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a ulaika lahum uqubad dar jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Suratul Ra'ad, ɗauki aya ta 19, 20, 21, 22, 23, 24 ko ma da 25, sai ka auna ka dora ka ga da Allah siffofin nan ka cika su ko baka cika ba. Je ka ƙarshen Suratul Furqan: Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-adhabu yawm al-qiyamah wa yukhlad fihi muhana wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan.